آت أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 186 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari rahimahullah. A yau za mu karanta da sharhi akan hadisi na 806 zuwa hadisi na 812 insha Allah. Wato za mu ci gaba daga shafi na 263. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan cewar mutum yaro na ga ɗan wani. Mutum ya ce ma ɗan wani yaro na, ina hukuncin haka? Babu abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bari. An gabatar da bayani akan duk abin da ya shafi mu'amala. Allah ya sa mu kiyaye. Shine babi na 351, babu ƙaulin rajuli, babi akan cewar mutum ya bunayya, ya kai ɗana, liman abuhu lam yudrikil islam, ga wanda babansa bai riski musulunci ba. حدثنا بشر بن الحكم العبدي قال حدثنا محبوب بن مهرز الكوفي قال حدثنا الصعب بن حكيم عن أبيه. الصعب بن حكيم يا كربو حديث daga baban shi, shine Hakim bin Sharik al-Hudhali, an jaddihi, shi kuma ya karbo daga kakansa shine Shariku bin Namla. Shariku bin Namla kala ya ce ataitu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, na taho ga Umar bin al-Khattab, wato zamanin da Sayyidina Umar yake shugabanci, Allah ya kara masa yarda. Faja'ala yaqul, sai ya riƙa cewa yabna akhi, ya kai dan uwana. Yana gaya ma Shariku bin Namla, Sayyidina Umar yana ce masa ya kai dan dan uwana, ya kai yaron dan uwana. Sun masa'alani, sannan sai ya mun tambaya. Fantasabtu lahu, sai na bayyana masa dangantaka ta, annasabu. Fantasabtu lahu, na bayyana masa dangantaka na. Fa'arafa anna abi lam yudrikil islam, sai Umar ya gane cewa babana bai riski musulunci ba. Wato Sayyidina Umar sai ya gane cewa baban mutumin ya rasu yana kafiri. Faja'ala yaqul, sai ya riƙa cewa daga wannan lokacin sai yana cewa ya bunayya, ya kai ɗana, ya bunayya, ya kai ɗana. Wato sai ya daina cewa yabna akhi.
Ya kai yaron ɗan uwana, sai ya dawo cewa ya kai ɗan uwana, ya kai ɗana. Wannan yana labarin yana kitabul Musannaf na Ibn Abi Shayba min Sharik bin Namla. Hadisin isnadinsa yana da rauni kamar yadda zo a Mizanul I'tidal, mujallar na biyu, shafin 315. Shi wannan As-Sa'ab bin Hakim da ya kawo hadisin la yu'raf, babu bayaninsa wato a tarihi. Wannan dalilin yasa hadisin malamai suke cewa yana da rauni. Baya ga haka, me yasa Sayyidina Umar ya daina kiransa yabna akhi? Da yana kiransa yabna akhi, ya kai yaron dan uwana. Amma da ya bayyana masa labarinsa sai ya gane cewa babansa ya rasu yana kafiri. Sayyidina Umar sai ya daina kiransa yabna akhi, sai ya koma kiransa ya bunayya, ya kai ɗana. Kaga kamar Sayyidina Umar da ya gane cewa baban ya mutu yana kafiri, sai ya daina danganta kansa da baban a matsayin ɗan uwa. Maimakon yabna akhi, ya kai yaron ɗan uwana, tunda baban nasa ya mutu yana kafiri, kaga bai zama ɗan uwa ga Sayyidina Umar ba. To hakika wannan kuskure ne, yana daga illar hadisin, saboda shi yan uwantaka iri biyu ne a cikin Alkur'ani. Akwai yan uwantaka na dangantaka, Allah ya tabbatar da shi. Akwai yan uwantaka na imani, shi ma Allah Maɗaukaki ya tabbatar da shi a cikin Alkur'ani. Ba laifi ba ne don ka kira kafiri ɗan uwana idan akwai dangantaka tsakaninka da shi, ba laifi ba ne. Wato Allah Maɗaukaki musamman ya ba mu misali da labarin wasu manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala a Suratu Hudu a aya ta 61, ya ce: wa ila samuda akhahum saliha, wa ila samuda akhahum saliha. Wato Allah ya aika ma samudawa ɗan uwansu Annabi Salihu. Ashe kaga akwai yan uwantaka na jini, akwai yan uwantaka na dangantaka tsakanin kafiri da musulmi. Da a ce laifi ne, da Allah Maɗaukaki bai danganta Annabi Salihu da samudawa ba. Idan ka koma aya ta 65, Allah Maɗaukaki ya ce: wa ila adin akhahum huda, mun aika ma'adawa ɗan uwansu Hudu. Ashe kaga yan uwantaka ba laifi ba ne, tunda asali guda ne, inda suka bambanta shine ta wajen imani. Idan ka koma aya ta 84, Allah Maɗaukaki ce: wa ila madiyana akhahum shu'aiba, mun aika wa mutanen Madiyana ɗan uwansu Shu'aibu. Saboda haka Allah ya tabbatar da ‘yan uwantaka na jini a cikin Alƙur'ani, kuma Allah ya tabbatar da ‘yan uwantaka na imani. Don haka Sayyidina Umar cewa ya daina kiran Shariku bin Namla da cewa yabna akhi, saboda ya ji labarin babansa ya mutu yana kafiri, ya mutu a jahiliya, bai musulunta ba. Wannan ba ta da labarin, ba shi da ma'ana, bare hadisin yana da rauni. Amma al-Imam Bukhari ya ba da misali da shi don ya nuna ba laifi ba ne ka kira yaron da ba ɗanka ba, ka kira shi da cewa ya kai ɗana, ya bunayya, ba laifi ba ne. Hadisi na gaba. حدثنا محمد بن بشار العبدي قال حدثنا عبد الله بن المبارك. Duk inda kaga al-Imam Bukhari ya ce حدثنا عبد الله, yana nufin Ibn al-Mubarak. قال أخبرنا جرير بن حازم الأزدي عن سلم بن قيس العلوي قال سمعت أنسا. سلم بن قيس العلوي تابعيني, الله يمسى رحمه, ya ce ya ji Anas bin Malik, sahabin manzon Allah. Anas bin Malik ya kulu, yana ba da labari: kuntu khadiman lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance mai hidima ga annabi. Anas bin Malik ya zauna a gidan manzon Allah yana masa hidima. Fa kuntu adkhulu bi ghairi isti'dhanin, sai na kasance ina shiga gidan annabi ba tare da neman izini ba. Yana shiga ya fita, ya shiga ko'ina ba tare da ya nemi izini ba. Faji'tu yawman, wata rana da na zo, faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: kama anta ya bunayya, tsaya inda kake ya kai ɗana, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama anta ya bunayya, wato tsaya inda kake.
Fa innahu qad hadatha ba'daka amrun, saboda wani al'amari ya auku a bayanka. Wato Allah ya saukar da hukunci a cikin Alkur'ani, daga yanzu ba daidai ba ne yaro ya shiga ɗaki sai ya nemi izini. Qad hadasa ba'daka amrun, wani al'amari ya auku a bayanka. Sai annabi ya ce masa la tadkhulanna illa bi iznin, kar ka yadda ka sake shigowa sai ka nemi izini. A da can Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar da wannan dokan ba, saboda haka mutane na shiga da fita ba tare da neman izini ba. Amma daga baya Allah Maɗaukaki ya saukar da ayoyi a cikin Alkur'ani yana hukunta cewa baka da damar ka shiga ɗaki sai da neman izini, yara waɗanda ke zama a gida. Akwai riwayar da ta zo wanda Anas ya yi bayani fiye da haka, ya ce kuntu khadima rasulillah, na kasance mai hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kuntu adkhulu alaihi bi ghairi iznin, sai na kasance ina shiga ma annabi ba tare da na nemi izini ba. Fa ji'tu yawman adkhul, sai na taho wata rana zan shiga, fa qala, sai ya ce kama anta ya bunayya, fa innahu qad hadasa ba'daka amrun. Sai manzo Allah ya ce inda kake nan tsaya, saboda wani al'amari ya auku a bayanka. Fala tadkhul alaina illa bi izni, kar ka yadda ka sake shigo mana sai ka nemi izini. Al-imam Muslim ya ruwaito hadisin Anas bin Malik ta inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya bunayya. Don haka al-imam Muslim ya yi babi musamman a kai, babu jawazi qaulihi li ghairi ibnihi ya bunayya. Babi ne al-imam Muslim yayi, babi akan cewar babu laifi ka gaya ma yaron da ba ɗanka ba ka ce masa ya kai ɗana. To amma al'imamu Muslim sai ya ce wastihbabihi lil mulatafa, mustahabi ne idan zaka kira wani yaro ka ce masa ya kai ɗana alhali ba ɗanka ba ne, to a samu ka faɗi kalman ne saboda tausayi, ba wai ka faɗa saboda ji da kai ba, saboda ka kai ka haifi wannan yaron. Shine hadisi na 2151. Al-imam Muslim sai kawo hujja da hadisin Anas bin Malik, qala li Rasulullah, Anas ya ce manzon Allah ya ce min ya bunayya, ya kai ɗana. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4964, da kuma Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2831. Waɗannan dalilai suna tabbatar mana babu laifi mutum ya kira wani yaro da ba ɗansa ba ya kira shi ɗana ko yaro na, babu laifi. Zahiri in ka dubi kalmar zaka ga kamar ƙarya ce, tunda ba ɗanka ba ne ya zaka kira mutum ɗana zahiri. Amma abin da ya sa malamai suka kawo wannan hujja saboda su nuna mana akwai inda shari'a ta yi sassauci saboda wata hikima da ke ƙarƙashin haka. Idan har za ka kira ɗan wani ya kai ɗana, kaga akwai tausayi a ciki. Kaga kenan musulunci yana kwaɗaitar da a samu tausayi da taimako tsakanin mutane ko da ba ɗanka ba ne. Domin haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Anas bin Malik ɗana, alhali ba shi ya haife shi ba. Yana zama a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda hidima gare shi. Anas bin Malik, sunan mahaifinsa Malik, kaga kenan ba manzon Allah ba ne. A sharhin wannan hadisin al-Imam an-Nawawi, sharhu Sahih Muslim, juz'i na 14, shafi na 129, ya ce wa fi hadha al-hadis jawazu qawli al-insani li ghairi ibnihi mimman huwa asgaru sinnan minhu. Babu laifi ka gaya ma wanda shekarunsa ba su kai naka ba, ka ce masa ya yabni, ya waladi, wa ma'anahu talattaf wa innaka indi bi manzilati waladi fi shafaqa. Idan ka ce ya kai ɗana ko da ba ɗanka ba ne, wato kana nufin cewa kai kana matsayin ɗana ne ta wajen tausayi gare ka, babu bambanci tsakanin ɗana da kai. Wa kaza yuqalu lahu wa liman huwa fi misli sinin mutakallim. Hakanan shari'a ta yi izini kana iya kiran mutum ya akhi, ya kai ɗan uwana, ko da babu yan uwantakan jini tsakaninku. Amma wannan kalmar ba laifi ba ne don akwai yan uwantakar imani lil ma'ana alladhi zakarnahu. Wa idza qasada tatallufa kana mustahabban talattufa.
Idan mutum ya yi nufin tausayi, shi yasa ya kira wani yaro ya kai ɗana, to ya yi riko da sunnar Manzon Allah, kama fa'alahu nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da yawa zaka ga suna kiran hakan saboda nuna isa ne. Wani ya ce kai ɗana zo mana, yana faɗi ne saboda ya nuna shekarunsa sun kai ya haifi wannan. To idan wannan ita ce niyyarka, ba sunna ba ce, abin da ka aikata shirme ne, haramun ne, saboda akwai ji da kai a cikin wannan kalmar. Shi manzon Allah da ya kira Anas ya kai ɗana saboda tausayi ne, saboda karantar da shi wani abin da bai sani ba, tun daga bayanin da ya auku kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan. Akwai misali na hadisin Anas bin Malik fil hadis qissa tawila wanda Sa'id ibn al-Musayyib ya ba da labari game da Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ba da labari mai tsawo, ya ce kadima Rasulullahi al-Madinata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, ya bar Makka, ya yi hijira. Wa ana yawma idin Ibnu samani sinin, a lokacin ina da shekaru 8. Faqadimat bi ummi ilaihi, sai mahaifiyata ta ɗauke ni ta zo da ni wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, inna rijalal ansar, mutanen garin nan Madina, wa nisa'ahum, da matansu, qad athafu ka gairi, kowa ya zo ya maka nashi kyauta banda ni. Kowa a Madina ya taho da kyautansa ga manzon Allah saboda ya nuna farin cikinsa da jin daɗinsa game da hijirar manzon Allah daga Makka ya dawo garin Madina. Ta ce ni ne kaɗai ban yi ba. Wa inni lam ajid ma uthifuka bihi illa ibni haza, ban samu abin da zan iya maka kyauta da shi ba sai wannan yaro. Faqbalhu minni, saboda haka ka karɓi wannan yaro daga wajena, yakhdumuka ma badalaka, ya dinga maka hidima, duk wani aikin da kake buƙata yaron nan ka sashi ne. Wannan ita ce kyautar da zan maka ya Rasulallah. Ba wai ta bashi kyautan yaro ba ne, wato ta bashi Anas ya riƙa hidima, ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata hikima ce, idan Anas zai zauna gidan manzon Allah, kaga zai samu tarbiyya, zai samu ilimi. Shine Anas ya ce, fa khadamtu Rasulallahi 10 sinin, sai na yi wa manzon Allah hidimar shekara 10. To kaga manzon Allah ya rasu kenan Anas yana da shekara 18 ko? Yana da shekara 18. Sai Anas ya ce, falam ya duribni barbatan, a shekaru 10 nan manzon Allah bai taba duka na ba, walam ya subbani, bai taba zagi na ba, walam ya'bas fi wajhi, bai taba daure min fuska ba. Allah ka samu iya koyi da shi. Wa kana ausani, wa kana awwalu ma ausani, akwai wasici da manzon Allah ya dinga mun a zaman da na yi da shi, wanda wannan kamar tarbiyya ce gare mu. Idan kana da yaro ya zama akwai wasiya da zaka riƙa yi masa yau da gobe, saboda ba a san ranar mutuwa ba. Ya ce to wasiyar farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, an ƙala ya ce min ya bunayya, kaga sai Annabi ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, alhali ba shi ya haife shi ba, kaga babu laifi. Manzon Allah ya ce ya kai ɗana, uktum sirri takun mu'minan, ka ɓoye sirri na, a wannan lokaci ne zaka zama mumini. Ka ɓoye min sirri na, tunda zai zauna a gidan manzon Allah, kaga kenan wajibi ne ya ɓoye sirrin manzon Allah. Idan ya fallashi wani abu na sirrin Annabi to yana zama munafiki. Don ƙa'ida ce guda, ita ce ta farko da Annabi ya ja hankalinsa. Yana ɗan ƙarami amma Annabi ya gaya masa haka, saboda abu ne da ya shafi aƙida. Idan karatu ya shafi aƙida ba a ganin yaro ƙarami ne, ana koya masa ko da bai gama wayo ba. Abin da ya shafi shirka ka ja hankalinsa, kamar yadda Allah ya ba mu labarin Luqman a cikin Alƙur'ani. Ya bunayya la tushrik billah. Luqman yake cewa ya kai ɗana, kada ka yi ma Allah shirka. Yaro ne ɗan ƙarami amma yake masa nasiha ga haka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ɓoye sirri na tunda za ka zauna a gidana, wannan shi zai tabbatar da imaninka. Shine Anas ya ce wannan ita ce wasiyar manzon Allah ta farko gare ni. Fama akhbartu bi sirrihi ahadan qattu, Ban taɓa tona asirin manzon Allah ba sam tun da nake. Sai ya ce wa inna ummi wa azwajan nabi sa'aluni, akwai lokuta da annabi zai aike ni. Akwai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Anas. Anas da ya taho ga mahaifiyarsa ta ce, ina ka je? Manzon Allah ne ya aike ni. Ina? Sai Anas ya ce, a sirrin manzon Allah ba zan gaya miki ba. Kaga aika ne kawai, annabi ya aike shi wuri guda, wallahi yana ɗan ƙarami. Ta ce ina ne? Ya ce a'a, ba zan gaya miki sirrin manzon Allah ba. Ta ce to kayi gaskiya. Sai ta yi farin ciki saboda tarbiyya ta samu. Hatta matan annabi, in ji Anas, sa'aluni, za su tambaye ni, fama akhbartuhunna bi sirrihi, amma ba na gaya musu sirrin annabi. Wato idan manzon Allah ya sa shi aiki, to baka isa ka tambayi Anas me yake yi ba, Anas ba zai gaya maka ba. Tsakanin shi da manzon Allah babu mai shiga. Wala ukhbiruhu bi sirri sirruhu ahadan abadan, wala ukhbiru sirrahu ahadan abadan. Anas ya ce ba na ba da labarin sirrin annabi ga wani har abada. Sun makala sai ya ce to daga cikin wasiya da manzon Allah ya min a zama da nai da shi, ya taɓa ce min ya bunayya, ya kai ɗana. Kaga duk sa'ilin da manzon Allah zai mara wasiya sai ya kira shi ya bunayya. Ya ce masa asbigil wudu'a, ka cika alwala. Abinda ake nufi da cika alwala shine ita alwala tana da matakai guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala sau ɗaɗɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku uku, waɗanda duk hadisai sun inganta a kai. In ka dubi Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari duka ya kawo su. To idan aka ce a cika alwala, ana nufin ka yi sau ukun nan ko da ana sanyi ne. Manzon Allah ya ce ma Anas, ya kai ɗana, ka riƙa cika alwala. Wato duk sa'ilin da za ka yi alwala kar ka yi ganda, ka samu nutsuwa ka yi alwalan nan da kyau. Sai manzon Allah ya ce masa yuzad fi umurika, in alwalarka tana kyau Allah zai ƙara maka tsawon rai. Allah zai ƙara maka tsawon rai. Na ɗaya, manzon Allah ya ce wa yuhibbaka hafizaka, mala'iku biyun nan da suke rubuta ayyukanka Allah zai sa musu son ka wato a tare da su a rayukansu, wato za su riƙa son ka saboda kiyaye alwala. Kaga wani abu wanda ke muke sakaci game da shi wajen alwala. Alwala kurum tana da hikimomi, tana da ilimi, tana da sirri, tana da fa'idoji masu yawa. Akwai fa'idojin da muke ganewa a yanzu. Daga cikin fa'idar da alwala ta ɗauka, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwala idan kana cika ta da kyau, to mala'ikun da suke rubuta maka ayyuka ma, wato Allah yana sa musu son ka a rayukansu. Sun makala sai manzon Allah ya ce min, ya bunayya, in istata'ta alla tabita illa ala wudu'in faf'al. Ya kai ɗana, in zaka iya kwanciya da alwala, in zaka iya, saboda ba dole ba ne. Kaga sai ya bashi, wato ya bashi zaɓi. In istata'ta alla tabita illa ala wudu'in, idan zaka iya kwanciya da alwala faf'al, to kar ka yadda ka kwanta babu alwala. Dan Allah mu duba yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake tarbiyyan yara a gidansa. Al'amura na addini, abin da ya shafi alwala, abin da ya shafi sallah, duka annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da yara. Sau da yawa za ka samu mutum babu wata alaƙa tsakanin shi da ɗansa, ɗan ma ya fi kusa da uwarsa. Ya bar gida ƙarfe 7, ya dawo ƙarfe 10 na dare, ya yi bacci. Kafin ya dawo yaron ya yi bacci, saboda haka bai san ma uban bare ya samu tarbiyyar shi. Akwai naƙasa ƙwarai, akwai buƙatar a samu lokaci tsakaninka da yara, saboda amana ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ka riƙa isar da waɗannan karatuttuka waɗanda sun shafi addinin Allah ga yaran nan, saboda Allah zai mana tambaya a kansu a ranar kiyama. Sai annabi ya ce masa, abin da ya sa na ce in za ka iya alwala kafin ka kwanta ka yi, fa innahu man atahu al-mautu, domin duk mutumin da mutuwa ta zo masa, wa huwa ala wudu'in, yana kan alwala, u'tiya shahada, tamfar ana bashi mutuwar shahada ne. Idan mutum mutuwa ta zo mar da alwala, to rahama ce babba, saboda za ka mutu kana da tsarki. Sun makala daga cikin wasiyar da manzon Allah ya mar, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, In istata'ta alla tazala tusalli faf'al, idan zaka iya zama ko da yaushe kana sallah to kai ta yi, wato nafila kar ka yi wasa da ita. Fa innal mala'ikata la tazalu tusalli alayka ma dumta tusalli, saboda su mala'iku ba su gushewa suna salati gare ka matuƙar kana sallah. Saboda ka ita sallah rahama ce ga bawa, yawaita nafila alheri ne. Sun makala ya ce masa, ya bunayya, ya kai ɗana, iyaka wal iltifata fi salati, ka kiyaye waige-waige idan kana sallah. Ashe kaga hatta yanda Anas zai yi sallah manzon Allah ya koya mishi. Wannan fa zama ne na gida tsakanin mutum da yara. Annabi yake koya masa idan za ka yi sallah ka daina waige-waige, fa innal iltifata fi salati halaka, saboda waige a sallah halaka ce. Me yasa aka ce halaka ce? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana gwargwadon rabonka a sallah gwargwadon nutsuwarka. Saboda haka duk sa'ilin da ka waiga ana rage ladan sallar. Don haka Ibn al-Qayyim Jauziya yake cewa in ma rashin nutsuwan yayi yawa, shi a ganinsa da zaka sake sallar da yafi, saboda za a wayi gari sallar gaba ɗayanta baka da lada akai, saboda babu nutsuwa. Nutsuwa ita ce ruhin sallah, matuƙar babu nutsuwa to halaka ce gabawa. Fa in kana la budda, ya ce in ma za ka yi waige, fa fi tatawwu'i la fil farida, to sai dai fa a nafila, amma kar ka yadda a sallar farilla a samu kana waige-waige. Sun maƙala li, Anas ya ce daga cikin wasiyar da manzon Allah ya min, ya bunayya, ya kai ɗana, idza raka'ta, idan za ka yi ruku'u, fa da' kaffaika ala rukubataika, ka ɗora tafukan hannuwanka akan gwiwoyinka, wa farrij baina asabi'aka, kuma ka buɗe tsakanin yatsunka, kar ka haɗa su, ka bubbuɗe tsakanin yatsunka sannan ka kama gwiwar. Warfa yadayka an jambaika, kuma ka ɗaga wato hannuwanka daga sassan jikinka, kada ya zamanto gwiwar hannunka tana haɗe da jikinka. Fa idza rafa'ta ra'saka min ar-ruku'i, idan ka ɗago kanka daga ruku'i, fa makkin li kulli udwin maw'idahu, kar ka yi saurin tafiya sujuda sai ka tabbatar kowace gaba ta koma mazauninta. In ka ɗago daga ruku'i to ka tsaya cak sai gaɓuɓɓan jikinka sun koma mahallinsu. Sai ya ce masa, fa inna Allah la yanzuru yawmal qiyama, saboda shi Allah a ranar tashin kiyama in yana kallon masu imani to Allah bai kallon man la yuqimu sulbahu, wanda baya miƙar da bayansa. Idan ka yi ruku'u ka miƙar da bayanka, idan ka ɗago daga ruku'i bayanka ya miƙe, sannan ka tafi ga sujuda. Ka san akwai wanda ɗagowansa ruku'u sai kuma sujuda. Sun maƙalali, daga cikin wasiyoyin manzon Allah ga Anas ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana, idza sajadta, in kayi sujuda, fala tanqur, to kada ka ringa wato bubbuga goshinka kama yin qurdi ko yanda zakara yake yi. Ka san akwai wanda sallarsa da sauri yake yin ta, da ya buga goshin ya daga ya sake buga ya gama. Wala taqa'i kama yaqi kalbu, kuma in zaka zauna to kar ka yi zama irin na kare. Wala tafrush zira'aika al-arda iftirashan, in ka yi sujuda kar ka shimfiɗa hannunka gaba ɗaya, tafin hannun ɗaya ake dafawa, kar ka shimfiɗa hannuwanka gaba ɗaya a ƙasa. Wa furush zahara qadamaika bil ardi, sannan wato doron sawayenka ka shimfiɗa su a ƙasa lokacin da zaka zauna. Wa ba' aliyataika ala aqibaika, sai ka ɗora cinyoyinka akan wato dunduniyarka. Fa inna zalika aisaru alayka yawmal qiyama fi hisabika, in kana haka wannan shi ke taimakawa ka samu sauƙin hisabi a ranar tashin kiyama. Ku duba irin karantarwar da manzon Allah yake wa Anas, Allah ya ƙara masa yarda. Sun maƙalali, manzon Allah ya ce min, su ya bunayya, ya kai ɗana, balig fil ghusl min al janaba, ka tsananta wankan janaba, ka tsananta idan za ka yi wankan janaba. Kaga yaro ne ɗan ƙarami, amma kuma ana koya masa wankan janaba. Me yake nuna maka? Ita tarbiyya ana yin ta ne da wuri, ba sai yaron ya kai aure sannan za a ringa koya mar wankan janaba ba. A'a, ya kamata yara ƙanana sun san ya ake wankan janaba, ya ake wankan haila. A lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai Anas ya mata tambaya, bi abi wa ummi, mal mubalagatu fil ghusli, mal mubalagatu fil ghusli?
Ina fansar babana da mamana gare ka ya Rasulallah, menene tsanantawa a wanka, me kake nufi? Manzon Allah ya ce ka tsananta idan za ka yi wankan janaba, ya'ani takhruju min muktasalika laysa alayka dhanbun, in ka tsananta za ka fito daga makewayi babu sauran zunubi a gare ka, wala khati'a. Idan mutum ya yi wankan janaba da kyau, lokacin da zai fita daga banɗaki, yanda ya wanke jikinsa haka Allah yake wanke mai zunubi. Wankan janaba ba na jaraba ba, ka san akwai bambancin su ko? Idan mutum ya yi wankan janaba da kyau, to yana fita makewayi, Allah ya gafarta mai zunubi tamfar yanda ya wanke jikinsa. Lokacin da Anas ya ma annabi tambaya me ake nufi da tsanantawa, sai manzon Allah ya ce tabullu usula sha'ari, ka tabbata gindin gashin nan ya jiƙa, wa tunaqqil basharata, kuma fatarka ta yi tsafta. Kasa akwai wanda ruwa kawai ke watsawa, ko da shike ita wanka kashi biyu ne. Akwai wanka wanda aka fi so, wanda shine manzon Allah yake karantar da Anas bin Malik, amma akwai wanka wanda in ka yi shi a matsayin ibada, wato ana karɓa, duk da je cewar wankan ba yadda dai aka so a yi ba ne. Kamar misali ka shiga gindin shawa ka buɗe ruwa ya sauko ko ina jikinka, idan ruwan ya bi ko da baka cuccuɗa ba, in ka fita wankan ta yi. Wannan abin da malaman sunna suka tabbatar kenan, wanka ya inganta in dai ruwa ya shafi ko ina a jikinka babu lum'a, to an gama. Amma abin da aka so shine ka cuccuɗa ko ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fatarka ta yi tsafta, sannan kuma ruwa ya isa gindin kowane gashi. Sun maƙalali, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min, ya bunayya, in ƙadarta an taj'ala min salatika fi baitika shay'an faf'al. Idan za ka iya sanya wani yanki na sallarka a gida, kada ya zama ku duka sallolinka a masallaci kake yi, a gida ba a sallah. Annabi ya ce in za ka iya wato a samu wani yankin sallolinka a gida ake yi, to ka yi haka. Fa innahu yaksuru khairu baitika, saboda alkhairin da yake gidanka zai ƙara yawa. Ashe gwargwadon sallar da kake a gidanka, gwargwadon yawan alkhairi da Allah ke sawa a ciki. Kuma wata hikima a nan, annabi sallallahu alaihi wasallam duk wata nafila da zai idan ratiba ce, manzon Allah baya yin ta a masallaci. Misali sallar azahar tana da nafilar ta, la'asar, maghrib, isha, asuba, duk wata nafila da annabi yake a gida yake. Raka'atul fajri a gida manzon Allah yake, sanda ya taho masallaci yayi farilla. Sallar azahar raka'o'in nafilfilu da ake a gida annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Sallar maghrib idan an gama, annabi zai tafi gida yayi nafila. Idan ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nafila a masallaci, to tana yiwa a tafiya ne, baya kusa da gida, ko wata larura. Amma matuƙar manzon Allah yana gida, to nafila a gida yake yin ta, farilla kuma a masallaci. Idan kana sanya wasu salloli a gida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yakthuru khairu baitika, alkhairin gidanka zai ƙara yawa. Allah ka yawaita mana alkhairi. Sun maƙalali, daga cikin wasiyoyin har yanzu annabi ya ce masa, ya bunayya, iza dakhalta ala ahlika fasallim. Duk sa'ilin da ka shiga ga iyalanka to kai sallama. Gidanka ne, amma kar ka ɗauka tunda gidana ne don me kuma sai na yi sallama. Wani in ya taho gidan sai dai ya gyara murya kawai, da an ji an san baba ya zo. Babu laifi, amma a fara sallama. Manzon Allah ya ce min Anas, idan ka shiga ma iyalinka, kaga yana karantar da shi a matsayin babban mutum wanda ya yi aure yana da gida, amma fa yana ɗan ƙarami ake koya masa. Ce idan za ka shigo gida ga iyalinka to kai sallama. Idan ka yi sallama, yakun barakatan alaika, wannan sallama za ta zama dalilin albarkan Allah gare ka, wa ala ahli baitika, da kuma iyalan gidanka, saboda addu'a ce kake yi. Idan ka ce assalamu alaikum, addu'a kake ma iyalanka, kaga Allah zai saukar da albarka a wannan gidan. Don haka ita sallamar mai gida wato kamar wata addu'a ce babba ga iyalansa. Sun maƙalali ya ce min, ya bunayya, idza kharajta min ahlika, idan ka fito daga iyalanka, fala yaqa'anna basaruka ala ahadin min ahli alqibla illa sallamta alai. Manzon Allah ya ce, ya kai Anas, idan ka fito daga gida, to duk wanda idonka ya kalle shi, in dai musulmi ne, to kar ka yadda idonka ya kalle shi ba tare da ka mai sallama ba.
Min ahlil qibla, in dai musulmi ne. Fala yaqa'anna basaruka ala ahadin min ahlil qibla illa sallamta alayhi. Duk inda ka ga musulmi ka yi mai sallama. Shine ya ce masa tarji'u wa qad zida fi hasanatika. Lokacin da zaka dawo gida to ladan ka fa yau an ƙara yawansu, saboda duk sa'ilin da kai sallama ladan ƙaruwa take. Sun maƙalali, manzon Allah ya ce min cikin wasiyoyinsa, ya bunayya in qadarta an tumsi wa tusbiha laysa fi qalbika gishun li ahadin faf'al. Ya kai ɗana, idan zaka iya kwana da yini ba tare da an samu ƙiyayyar musulmi a zuciyarka ba, abin da ma annabi ya ce masa ƙin wani a zuciyarka, to in za ka iya to ka yi ƙoƙari ka yi haka. Ya zama an kwana babu ƙiyayyar musulmi a zuciyarka, an wuni babu ƙiyayyar musulmi a zuciyarka. Manzo Allah ya ce in za ka iya to ka yi, saboda akwai rahama mai yawan gaske ga mutumin da zuciyarsa ta zama babu lafiya. Domin duk zuciyar da ya zama akwai hassada, wannan zuciyar tana da ciwo. Kuma kaga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, illa man atallaha bi qalbin salimin, wanda ya haɗu da Allah da lafiyayyar zuciya. Kaga kenan ba daidai ba ne ka mutu zuciyarka akwai cuta. Cutar ita ce hassada ko ƙiyayyar wani, ba daidai ba ne. Don haka yasa malamai suke gaya mana bisa la'akari da hadisan manzon Allah, duk sa'ilin da hassada ta shigo zuciyarka akwai abin da za ka yi wanda za ka fi ƙarfin shaidan a kanta. Idan wata ni'ima ce ta samu wani mutum sai ka ji hasada ta shiga zuciyarka, da farko yi ƙoƙari ka nemi kyauta, ko da kyautar nan ƙarama ce, ka samu wannan mutumin ka yi mai sallama. Ka ga abu biyu, ka tafi da kyauta, na biyu ka yi kalmar assalamu, albarkan wannan suna na Allah Tabaraka wa ta'ala zai raba ka da sharrin wannan hasadan da ke ranka. Na uku, ka miƙa mar hannu. Idan kun sha hannu, musafaha tana kaɗa zunubi daga bawa, kaga nan ma albarka ce. Bayan kun sha hannu sai ka ce masa ina taya ka murnan alkhairi da ka samu, ga wannan gudunmawa nawa. Idan ka yi haka to ka kunyata shaidan, wannan hasadar Allah zai cire ta daga zuciyarka, za ka rabu da ita, Allah zai sa ka fi ƙarfinta. Amma daga lokacin da hasada ta shiga sai ka canza fuska, ka daina ma hanyar ma da kuke haɗuwa ka canza ta, to kaga shaidan yayi nasara. Idan mutum ya mutu a wannan yanayi, al'amarin ba shi da kyau, Allah shi kare mu. Sun maƙalali, daga cikin wasiyar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Anas, wannan karo ya ce ya Anas maimakon ya bunayya, wato annabi yakan kira shi ya Anas, yakan ce masa ya bunayya, idza kharajta min ahlika, idan ka fita daga gida, fala yaqa'anna basaruka ala ahadin min ahli alqibla, duk wanda idonka ya auka ma, duk wanda idonka ya gani in dai musulmi ne, illa zananta anna lahu alfadlu alayka faf'al. Tunanin da zai shiga zuciyarka ka yi ƙoƙari ka ga cewa wannan ɗin ya fi ka, kar ka yadda tunanin da zai shiga zuciyarka ka fi shi. Ka ji wani darasi da manzon Allah ke ba mu Anas, in ka bar gida duk inda ka ga musulmi ka riƙa ganin ka ga wanda ya fi ka ba ka ga wanda ka fi shi ba, saboda ai Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya san sirrin bayi. Idan kana tuna ma zuciyarka wanda na gani ya fi ni, to Allah zai kare ka daga sharrin ji da kai da kuma girman kai. Sun maƙalali ya ce min, ya bunayya, inna zalika min sunnati, duk abin da nake karantar da kai sunnata ce. Faman ahya sunnati, wanda ya raya sunnata, faqad ahabbani, to yana sona. Wa man ahabbani, wanda ko yake sona, kana ma'i fil jannati, to zai kasance tare da ni a gidan aljanna. Kaga wannan zai sa Anas ba zai manta ba. Sun maƙalali sai ya ce min, ya bunayya, in hafizta wasiyyati, wanda wannan shine ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce ma Anas, in ka tsare wasiyyata, fala yakunu shay'un ahabba ilayka min al-maut, to alama zaka ga ba abin da ka fi so a duniya kamar mutuwa, wato baka fi son rayuwa kamar son mutuwa ba. Saboda duk mai son manzon Allah zai so haɗuwar shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin iyakansa kenan.
Akwai malamai waɗanda sun raunana isnadinsa, yana Da'ifu Sunan Tirmizi, hadisi na 2678, akwai yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 6389. Sannan akwai manyan malamai waɗanda suke ganin hadisin yana da kyau. Daga cikinsu akwai Ibn Hajar al-Asqalani a littafin Takhrij Mishkatil Masabih, yana mujallar na farko, shafin 136. Haka ma Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce hadisin nan, Ibn al-Qayyim ya ce li hadal hadisi shawahid, wannan hadisin yana da riwayoyi waɗanda ke zama shaida gare shi da yawa. Ya ce hadisin yana da kyau a littafin Miftahu Daris Sa'ada, mujallar na farko, shafi na 284. Wato wannan hadisi da na karanta misali ne wanda ke nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wanda ba ɗansa na cikinsa ba, ya kira shi da ya ɗana. Kaga kenan don ka kira yaro da cewa wani ɗana ba laifi ba ne a sunnar Manzon Allah. Amma ka'idar ita ce, shi Annabi idan ya kira wannan kalma to akwai tausayi, akwai nasiha wanda ke biyo baya. Kada ya zama kai ka ce ya ɗana saboda kawai ji da kai, to wannan ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah.
Mutum na biyu wanda ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shine yaron Ummu Salama. Ana kiransa Umar bin Abi Salama. An haife shi shekara 2 kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina, shekara 2 kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna abahu tuwfiya fi sanati salasi min al-hijra. Bayan sun yi hijira sun dawo Madina, babansa shine Abu Salama, sai Allah ya karɓi ransa da shekara ta 3 daga hijira. Shine mijin Ummu Salama, Abu Salama. A lokacin da ya rasu ya bar yara 4, shine Umar da Salama wanda shine ake kira Abu Salama ɗin, sannan akwai Zainab da kuma Durratu, waɗanda su ne yaran Abu Salama. Su makana Umar huwa alladhi zawwaja ummuhu bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Umar shine babba daga cikin yaran Abu Salama. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Salama, sai zama waɗannan yaran gaba ɗaya sun dawo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana riƙe da su a matsayin marayu. Ga Umar shine babban, akwai Salama, akwai Zainab, sannan akwai Durratu. To shi Umar bin Abi Salama yake ba da labarin zaman da ya yi da manzon Allah. Kaga shi ma ya zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a dalilin auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya na mahaifiyarsa Ummu Salama. Inna Rasulullahi qala lahu, akwai hadisin yana Sahih Bukhari da kuma Sahihu Muslim, yace ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa baina yadayhi ta'am, na taho ga Annabi ga abinci yana gabansa. Sai manzon Allah ya ce masa, ya bunayya udnu, ya kai ɗana matso. Kaga shi ma Annabi ya kira shi ɗana, alhali ba ɗansa bane. Manzon Allah ya ce ya kai ɗana, ya bunayya udnu. Wanda wannan ma yana karantar da mu yana da kyau a riƙa samun lokacin da kake cin abinci da yaranka, wanda abu ne mai wuya, musamman al'ada irin ta Hausawa. Amma hakika abin da sunna ta nuna mana yana da kyau, saboda za ka nuna ma yaro wasu abubuwa na cin abincin, tun hatta cin abinci akwai ladubbansa a sunnar manzon Allah. Ya ce masa udunu, ka matso, wa sammillaha, ka kira sunan Allah. Idan aka ce kiran sunan Allah shine a ce bismillah. Idan ka ce basmala, to bismillahir rahmanir rahim har zuwa ƙarshe ne. Amma a tasmiya shine ka ce bismillah. Manzon Allah ya ce masa wa sammillaha, ka kira sunan Allah, wa kul mimma yalika, kuma ka ci ta gabanka. Kaga an samu ladubba da yawa saboda cin abinci da ya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwayar da ta zo ya bunayya ba ta Sahihul Bukhari da Muslim, tana silsilatu sahiha, ita ma ta inganta, ita ce hadisi na 1184. A Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa udnu wa kul wa sammillaha, ka matso kusa da abinci. Ya ce ka ci abincin, yana gaya mar zo mu ci abinci, kaga yana ba shi izinin zama ya ci tare da shi. Wa sammillaha, kuma ka kira sunan Allah, wa kul bi yaminika, ka ci abincin nan da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci abin da yake ta gabanka. Don shi Ummu Salam, Umar ya ce kuntu gulaman fi hajri Rasulillah, na kasance yaro ne wanda ke ƙarƙashin tarbiyyar manzon Allah, wa kanat yadi tatishu fi sahfa, amma ni yanda na saba idan an bani abinci hannuna kawai duk inda na ɗora ɗiba zan yi, zai ɗibi gabansa ya ɗibi can. Sai manzon Allah ya koya masa ladabin cin abinci. Ya gulam sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya kai yaro, in zaka ci abinci ka ci ta gabanka. Wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul At'ima, babu tasmiyati ala ta'am wal akl bil yamin. Wanda wannan yake nuna yaran da suka zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane yaro akwai tarbiyyar da manzon Allah yake masa. Manzon Allah bai ƙyale yara suna zama a gidan shi ba tare da yana lura da su ba.
Don shi Umar yana cewa da yanda yake cin abinci kenan, amma tun da ya dawo gidan manzon Allah sai annabi ya kira shi. Ya ce wa kana daidai tatishu fi sahfa fa qala li rasulullah ya gulam sammi Allah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Umar ya ce tun daga lokacin fama zalat tilka tu'imati ba'du, tun daga lokacin yanda cin abinci na yake kenan, tsarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ni. Mu karanta hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني عبد العزيز بن أبي سلمة الماجشون عن ابن أبي صعصعة، ابن أبي صعصعة سننس عبد الرحمن بن عبد الله عن أبيه، يا كربو حديثي daga babansa shine Abdullah bin Abi Sa'sa'ata al-Ansari, anna Aba Sa'id al-Khudri qala lahu, Abu Sa'id al-Khudri sahabin manzon Allah ya taba gaya masa, ya bunayya, ya kai ɗana. Kaga yanda annabi ya kira wasu ya kai ɗana, haka ma Abu Sa'id al-Khudri wanda shi ma sahabinsa ne ya ce ya kai ɗana. Wato wannan kaga an baka hujja da hadisin manzon Allah, an baka hujja da kuma al'asar na sahabin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda za ka samu misalai da yawa, babu lokacin da za mu karanta su. Akwai labarin Izzatu bintu Iyad bin Abi Qirsafa. Wato akwai wani sahabi da ake kiransa Abu Qirsafa. Abu Qirsafa asalin sunansa Jandara binu Khayshana, Allah ya kara masa yarda. Jandaratu bin Khayshana, amma alkunyarsa ita ce Abu Qirsafata. Yaskunu arba Tihama, asali mutanen Makka ne, yankin Tihama. Ya ba da labari ya ce kana bad'u islami, farkon dalilin musulunta ta, an ni kuntu yatiman baina ummi wa khalati, ni da maraya ne, ina zama da uwata da kuma innata, mahaifiyata da ‘yar uwarta. ‘Yar uwar mahaifiya ita ce ake kira inna, ita ce alkhala. Yana zama da su, wato mahaifinsa ya riga ya rasu. Wa kana aksara maili ila khalati, amma duk da haka na fi shakuwa da innata, na fi shakuwa da ‘yar uwar mahaifiyata, bai shaku da mahaifiyarsa ba, wanda yana faruwa. Wa kuntu ar'a shuwaihatin li, ya zama akwai awakai waɗanda nake zuwa kiwo. Fa kanat khalati kasiran ma taqulu li ya bunayya la tamur bi hadha ar-rajul. Suna bayan garin Makka, cikin duwatsun da ke kewaye da Makka. Duk sa'ilin da zai tafi kiwo, sai ita innarsa ta ce mar, ya kai yaro, kiwon nan da zaka je, kar ka yadda ka bi ta inda mutumin nan yake. Tana nufin annabi, lokacin manzon Allah ya bayyana. Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba cikin garin Makka kawai yake wa'azi ba, yana fita hanyoyi na matafiya wanda yakan samu ayari ya tallata addinin musulunci gare su. Saboda haka makiyaya sukan haɗu da manzon Allah. Shine take mar gargaɗi duk sa'ilin da zai fita kiwo, ta ce ya bunayya la tamurra bi hadha ar-rajul fayugwiyaka wa yudillaka, domin in ka yadda ka bi kusa da shi to fa zai ruɗe ka, zai batar da kai. Tana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kuntu akhruju hatta ati mar'a, saboda haka sai in fita in je wajen kiwo, wa atruku shuwaihati thumma ati nabi. Ni kuwa ka san kiriniyar yaro, da ma bata gaya mar ba labarin annabi ba mamaki da bai san shi ba. Amma tunda ta ce kar ka bi wajen mutumin nan, ya ce to in ya samu inda ke awakan za su ɗan yi kiwo sai ya ba su, sai ya zo majalisi. Fala azalu indahu hatta asma'u minhu, ba zan bar majalisin manzon Allah ba sai na ji wani abu daga gurinsa. Wa aruhu bi ganami, sai in koma wajen awakai, awakai kuma ba a tafi an kiwon su ba, kaga wannan yinin kenan awakai dai sun wuni da yunwa. Wa aruhu bi ganami dhummaran ya bisati buru'i, suna ɗame babu mai nono ma a tare da su saboda yunwa. In koma gida, ina komawa gida inna ta za ta ce min mali ganami ka ya bisa buru, ya aka yi awakai kuma yau babu ma nonon da za a tatsa. Kultu sai in ce ma adri summa utu ilaihi yawm sani, ce ban san dalili ba. Sai mata ƙarya ya ce bai san dalili ba, alhali ko bai je kiwo ba ne. Ya ce washe gari kuma in na sake fita to ina zuwa zan samu wuri ne in bar awakan sai in je wajen annabi. Fa fa'ala kama fa'ala al-yawm al-awwal, aka samu kwana biyu gaira Anni samituhu yaqul, to rana ta biyu na ji annabi yana cewa ayyuhan nasu hajiru wa tamassaku bil islam, ya ku mutane lokaci yayi da za ku yi hijira kuma ku riƙe wannan addinin, komai tsanani kar ku bashi. Fa innal hijrata la tanqati'u ma damal jihadu, saboda hijira ba ta katsewa matuƙar jihadi ya auku a doron ƙasa, kuma haka ne, matuƙar za a yi jihadi to hijira tana nan an shar'anta ta. Wannan ranar ya ji wannan kalma, summa inni raja'tu bi ganami kama ruhtu al-yawm al-awwal, sai na tara awakai sai muka koma gida. Muna zuwa gida awakai dai sai ramewa suke ta yi. Summa uttu ilaihi al-yawm al-thalith, rana na uku da na fito kiwo na sake barin awakan na zo wajen annabi. Falam azal inda nabi hatta asma'u min, ban gushe ba ina ta matsawa har sai da na ji maganar manzon Allah. To a lokacin nan rana ta uku hatta aslamtu, na samu dama na musulunta wajen manzon Allah. Wa baya'atuhu, na yi masa mubaya'a a lokacin ana Makka, lokacin da annabi ya ba da izinin a yi ta hijira, shi ne aka yi hijira zuwa Habasha da sauransu. Lokacin shi Abu Kirsafa a wannan lokacin shi ya musulunta, kaga yana cikin as-sabiqun al-awwalun. Yace da na musulunta wa safahtuhu bi yadi, na yi musafaha da hannun manzon Allah. Wa shakautu ilaihi amra khalati wa amra ganami, sai na ce to ya rasulullahi ina da damuwa fa, kaji labari na, ni maraya ne, ina zama da mahaifiyata da innata, ga irin gargaɗi da innata take min game da awakai, kuma duk sa'ilin da na taho kiwo sai in ba su in zo majalisin ka, yanzu kwana uku kenan awakan nan sun kusa mutuwa, duk sun lalace. Sai manzon Allah ya ce ji'ni bishiyahi, je ka kawo min awakan. Faji'tuhu bihinna, sai na kawo awakan gaba ɗaya. Fa masaha zuhurahunna wa buru'ahunna, manzon Allah sai ya shafa bayan wannan akuya ya shafa mamanta, ya shafa bayan wannan akuya ya shafa nononta. Wa da'a fihinna bil baraka, manzon Allah sai ya ce Allah ka musu albarka. Manzon Allah yana gama awakan gaba ɗaya, famtala'na shahman wa labana, yanda ka san an sa iska an hura su, sai awakai suka cika, ba akuyar da ta kai wannan, ga nono ga ƙiba. Sai na kowar awakai na dawo gida lafiya lafiya. Falamma dakhaltu ala khalati bihinna, ina shigowa wajen innata, qala sai ta ce ya bunayya, kaga shine mahallu shahid. Maimakon ta ce ya kai dan yar uwata, amma sai ta ce ya kai ɗana. Kaga inna ta kira ɗan yar uwarta da ɗanta ba laifi ba ne. Sai ta ce ya kai ɗana, haka za far'a, haka ake so a yi kiwo, amma da ka tafi kana zuwa min da sura mammu, wai haka ake son a yi kiwo. Qultu, sai na ce mata ya khala, ya ke inna, ma ra'aitu, wallahi ba kiwo ne ba. Wallahi su kuntu ar'a kulla yawmin, inda dai na saba kiwo da nan nake zuwa kiwo. Walakin ukhbiruki bi qissati, amma barin baki labari na. Fa akhbartuha bil qissa, nace to duk gargaɗin da kike min ni fa ban yi amfani da shi ba. In na tafi neman wannan mutumin nake in je in ji karatu. Wa tiyanin nabiya, har na samu damar haɗuwa da annabi, wa akhbartuha bi siratihi, na ba ta labarin halayen shi, wa bi kalamihi, da maganganunsa. Nace to abin da ma zai gwada miki annabin gaskiya ne, kin ga dai awakai da suka canza ko? Sai uwar da innasa suka ce a'a, kowanne ya ɗauki hijabi, izhab bina ilaihi, mu ma ka kai mu. Fa zahabtu ana wa ummi wa khalati, nan take ya taho ga annabi da mahaifiyarsa da innarsa, fa aslamna, suka karɓi addinin musulunci. Wa baya'ana rasulullah, suka yi mubaya'a ga manzon Allah. Fa hadha ma kana min Islami Abi Qirsafa, shi ake kira Abu Qursafa, sunan sahabin kenan. Wa hijratihi ila nabi, ƙarshen ta dai hijira ya dawo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana cikin dalailin nubuwa, dalilai na gaskiyar annabcin manzon Allah, wanda malamai suka rubuta kamar Abu Nu'aym al-Asbahani, kamar al-Imam at-Tabarani a littafin al-Mu'jamul Kabir, haka kuma yana Majma'u Zawaid.
Mujallar na 9, shafin 398, rijaluhu siqatun, da hadisin babu laifi game da shi. Mu karanta hadisi na gaba. Babi na 352, la yaqul khabusat nafsi. Kada mutum ya ce raina ya ɓaci. Wannan kalmar ba daidai ba ne a sunnar Manzon Allah. Wato annabi ya hana. Saboda haka Imam Bukhari yayi babi akai. Kaga akwai kalmomi da shari'a ta yi izini game da su saboda akwai fa'ida ƙarƙashin su. Kamar misali ka kira ɗan wani ɗanka, akwai fa'ida, shi yasa aka yi izini. حدثنا محمد بن يوسف الفريابي قال حدثنا سفيان الثوري عن هشام بن عروة عن أبيه. هشام بن عروة ya karɓo hadisi daga baban shi shine Urwatu bin Zubair an Aisha radiyallahu anha. Urwatu bin Zubair a hannun Aisha ya girma, Allah ya ƙara musu yarda. Ya ruwaito hadisin da Aisha ta karantar da shi. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce la yaqulanna ahadukum khabuthat nafsi, kada wani daga cikinku ya ce raina ya ɓaci. Kalman raina ya ɓaci. Walakin li yaqul, sai dai mutum ya ce laqisat nafsi, wato raina ya zabura, ya tashi maimakon ya ɓaci. Hankalina ya tashi da Hausa, hankalina ya tashi babu laifi, wato ya zabura kenan, wanda shine laqisat nafsi, raina ya zabura, raina ya tashi, raina ya yi bore. Akwai dai alamar dai baka ji daɗi ba kenan. Amma kar ka ce ran ya ɓaci, kalmar ɓaci ɗin ne ba a son haɗa da ranka. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, a can ma Aljami'u Sahih al-Imam Bukhari ya masa babi, sunan babin babu la yaqul khabusat nafsi, kamar yanda yayi babi a nan, duka babukan iri ɗaya ne. Shine hadisi na 5825, yana Sahihu Muslim, Kitabul Alfaz min al-Adab wa gairiha. Akwai wuri da al-Imam Muslim ya ware a Sahihu Muslim, yana nuna cewar sunnar annabi ta karantar da mu, wato akwai ladabi hatta ta furta wasu kalmomi. Sai ya kawo babu karahati qaulil insan khabusat nafsi, babi akan babu kyau mutum ya ce raina ya ɓaci. Ya kawo hadisi na 2250. Al-Imam an-Nawawi a sharhin hadisin, sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 15, shafi na 7, qala Abu Ubaidin wa jami'u ahli al-lugha wa garib al-hadisi wa ghayruhum. Al-Imam an-Nawawi ya ce duk masana harshen Larabci sun tabbatar da kalmomin nan guda biyu ma'anarsu ɗaya ne a Larabci, waɗanda suka zo cikin hadisin manzon Allah, da khabusat da laqisat. Laqisat wa khabusat bi ma'ana wahidin, duk masana Larabci, in ji al-Imam Nawawi. To amma me yasa annabi ya kawo ɗaya a madadin ɗaya? Wa inna ma kuriha lafzu al-khubuthi li basha'ati al-ismi wa ilmuhum al-adab fil alfazi. Abin da yasa ba a son kalmar khabusa saboda kalmar tana tafi muni, kalmar tafi muni. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbai ladubba ta sashin magana, wasti imali hasaniha wa hijrani khabithiha. Abinda annabi yake karantar da sahabbai shine kalma mai kyau a riƙa mu'amala da ita, duk wata kalma mara kyau a riƙa nisantarta. Wannan shine tarbiyyar manzon Allah ga sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Amma ta wajen ma'ana a Larabci kusan duk ɗaya ne. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, juz'i na 10, shafin 465, sharhin wannan hadisin ya ce yi ukhadhu min al-hadis istihbab mujanabati al-alfaz al-kabiha wal asma. Wanda hadisin nan yana mana ishara da cewa mu nisanci kalmomi munana, duk kalmar da take mummuna ce to mu nisance ta. Haka ma suna idan mummuna ce mu nisance ta. Wal udulu ila ma la qubha fihi, mu riƙa la'akari da abin da ba shi da muni, shine za mu ringa amfani da shi. Wanda idan zaka lura hatta wajen tarbiyya a ka'ida ta musulunci, maimakon yaron ka ya ce zan tafi ba haya, ce zan zaga. Kalmar zagawa ai kaga an ɓoye, To ya fi a ce mutum ya ce zan je ba haya ko zan yi fitsari kai tsaye. A musulunci ana kwaɗaitar da kai, wato ya zamanto kalmar da za ta ringa fita bakinka ya zamanto mai kyau ne. In dai kalmar tana da ɗan aibu, to a ɓoye ta, ba a son jinta. Wa in kana al-ma'ana al-murad yata'adda bi kullin minhuma, lakin lafdhu al-khubuthi qabihun wa yajma'u umuran za'ida ala al-murad bi khilaf an-nafsi. Ko da yake kalmomin nan guda biyu, in ji Ibnu Hajar, da khabuthat da laqisat, ma'anarsu ɗaya, amma guda ta fi muni. Saboda haka ba a son mutum ya danganta kansa ga abin da ya zama ɓaci. Kamar da Hausa ne ka ce raina ya ɓaci. In ka ce raina ya ɓaci, ɓaci mummunan abu ne. Idan aka ce rai ya ɓaci kuma ai halaka ne ko? To ba a son ka ringa jingina ma kanka abin da zai iya zama sababin halaka. Ka canza da wata kalma wanda tafi wannan, ko da a ce wannan kalmar za ta nuna cewa ai baka ji daɗi ba, to shine mafi dacewa akan a ce ranka ya ɓaci kai tsaye. Wa yaltahiqu bi hadha anna ad-da'ifa idha su'ila an halihi la yaqulu lastu bi tayyib. Kamar mutum ne ya shiga wani hali a cewa ne ya kake ji, ya ce kai ban jin daɗi. La, ban jin daɗi, kalmar ban jin daɗi, Ibnu Hajar ya ce ta ɗan yi nauyi. Daɗi abu ne mai kyau, karka ce baka jinsa. Maimakon haka ya ƙulu da'ifun, ka ce ina da rauni, ina jin rauni, jikina akwai kasala. Ka ɗan yi bayanin abin maimakon daɗin karka raba ma kanka da shi, don kalmar da kake faɗa tana zama addu'a. Kalmomi da suke fita bakin musulmi, la yakhruju nafsuhu min at-tayyibina, ba a son musulmi ya fitar da kansa daga cikin masu jin daɗi. Ce ban jin daɗi, a karka fitar da kanka. Maimakon haka nemo wata kalma da ta fi sauƙi sai ka yi amfani da ita da za ta bayyana halin da kake jiki. Idan rashin lafiya ne, ce ai jikina akwai nauyi, jikina ya mun nauyi, ai ba laifi ko? Amma ce ban jin daɗi, to kalmar ta yi muni. To ire-iren waɗannan wato yake nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta ta sashin maganganunmu ya yi ƙoƙarin gyara. Allah ka samu iya koyi da shi. Mu je hadisi na gaba. حدثنا عبد الله بن صالح الجهني قال حدثني الليث بن سعد الفهمي قال حدثني يونس بن يزيد الأيلي عن ابن شهاب شين محمد بن مسلم الزهري عن أبي أمامة بن سهل عن أبيه. أبو أمامة بن سهل tabi'i ne, ya karɓo hadisi daga baban shi, shine sahabi, babansa shine Sahal bin Hunayf al-Ansari. Abu Umama bin Sahal bin Hunayf al-Ansari, wato yaron sahabi ya karɓo hadisi daga baban shi. An Rasulillah, shi kuma ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la yaqulanna ahadukum, kada wani daga cikinku ya ce khabusat nafsi, raina ya ɓaci. Kaga dai hadisin yana kama da na Aisha, Allah ya ƙara musu yarda. Wal yaqul, sai dai mutum ya ce laqisat nafsi, raina ya tashi ko ya zabura ko ya harzuka. Shine al-Imam al-Bukhari ya ce qala Muhammad. Idan an ce qala Muhammad, yana nufin al-Imam al-Bukhari don sunansa kenan. Muhammad ya ce, wato al-Imam al-Bukhari sai ya ce asnadahu Aqilu. Akwai malamin da ake kiransa Aqilu bin Khalid bin Uqail al-Aili. Idan aka ce asnadahu, yana nufin taba'ahu, wato hadisin an samu isnadinsa a littafin al-Mu'jamul Kabir. Wancan hadisi na Aisha, Allah ya kara mata yarda, wannan hadisi babu makawa a kansa, hadisi ne muttafaqun alai. Amma hadisin Sahal bin Hunayf kaga baya Sahih Bukhari, baya Sahihu Muslim, amma al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafin al-Adabul Mufrad. Shine shi da kansa yake ƙoƙarin kare kansa, ya nuna ai wannan hadisin ma ko da dai isnadinsa bai kai wancan ba, daga cikin masana hadisi akwai Uqailu bin Khalid bin Uqail al-Aili wanda ya yi isnadin hadisin, wato ya tabbatar da hadisin ya isa ga ainihin Sahal bin Hunayf, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga hadisin a littafin al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. So hadisai guda biyu ɗin nan dukkan su sun tabbata, lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar.
Mutum ya kiyaye jingina wani abu mara kyau maransa, don in ka ce raina ya ɓaci, kana jingina ma kanka ne, amma annabi ya hana, saboda tana yiwuwa wannan kalmar da kake faɗa wato ta yi tasiri ma rayuwarka. Sai babi na gaba, babu kunya ta Abil Hakam, babi game da kunya ta Abul Hakam. حدثنا أحمد بن يعقوب المتوثي قال حدثنا يزيد بن المقدام بن شريح بن هاني الحارثي عن أبيه، يا كربو حديث daga babansa shine al-Miqdam, an Shuraih bin Hani قال حدثني هاني بن يزيد. Wato yaron sahabi ya ba da labarin babansa, babansa shine Hani bin Yazid. Sun taɓa baƙuntar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane sukan tashi daga garuruwansu su ziyarci manzon Allah. Annahu lamma wafada ila nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya bakunci annabi ma'a qaumihi, tare da mutanensa, fasami'ahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ji abokan tafiyan, wa hum yukannunahu bi Abil Hakam, suna masa alkunya da Abul Hakam. Abul Hakam. Lokacin da suka zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yake nuna maka shi manzon Allah yana sa lura game da al'ummarsa gaba ɗaya. Baƙi ne suka zo mar, amma annabi yana lura da mu'amalarsu. Sai ya lura a cikinsu ana kiran wani Abul Hakam. Idan aka ce Abul Hakam, baban Alhakam. Alhakam shine mafi ƙwarewan tsara hukunci, shine Alhakam, wanda ya ƙware ta wajen tsara hukunci. Fada'ahun nabiyu, sai annabi ya kira shi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ce masa, inna Allaha huwal hakam, Allah shine gwanin tsara hukunci, mafi ƙwarewa tsara hukunci. Wa ilaihi hukumu, hukunci yana komawa ga Allah, ba wanda ke da wato ƙwarewar ya tsara doka in ba Allah ba. Falima takannaita bi Abil Hakam, don me yasa kai makanka alkuniya Abul Hakam? Kala, sai ya ce, la, ba ni ne makaina ba, walakin na qaumi izaktalafu fi shay'in atawni. A garinmu idan an samu saɓani cikin jama'ata, idan saɓani ya auku, sai su zo gare ni. Idza ikhtalafu fi shay'in, wani abu ya auku tsakanin su aka samu saɓani, za a ce a je gurin wani. Idan sun zo guri na, fa hakamtu bainahum, sai in hukunci tsakanin su. Faradiya kilal fariqaini, sai duka sassa biyun kowa ya yarda da abin da na hukunta. Wato Allah ya masa baiwa, duk sa'ilin da ya hukunci a tsakanin jama'a mutane suna yarda. Lokacin da ya faɗi haka sai manzon Allah ya ce, ma ahsana haza, kai wannan abu yayi kyau. Ai abin da manzon Allah yake so kenan, a samu mai shirye tsakani. Saboda haka shi Allah ya masa baiwa, idan jama'a sun samu saɓani za a ce a je gurin wane. Ka san su Larabawa ba kamar yadda muke a yanzu ba ne. A zamanin jahiliya Larabawa wato kara zube suke, babu alƙalai. Babban alƙali shine boka. Saboda haka in rigima ta yi rigima sai a ce a je gurin boka. To amma shi a garinsu maimakon a je wurin boka sai a ce a je gurin wane. Da an zo gurinsa in yayi hukunci tsakanin mutane kuma duk sai su yadda. Sai suka yi mara alkunya da Abul Hakam, wato gwanin tsara hukunci, wanda ya kware wajen yin hukunci a tsakanin mutane. Shine manzon Allah ya ji daɗin wannan siffa da ya samu, wato na iya raba gardama a tsakanin mutane. To amma duk da haka za a yi gyara. Sun makala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, malaka min alwalad, yaranka nawa? Qultu, sai na ce, li Shuraihun, ina da yaro sunan shi Shuraihu, wa Abdullahi, kuma ina da yaro sunan shi Abdullahi, wa Muslimun, kuma ina da yaro sunan shi Muslim. Sai ya ce, Banu Hani, waɗannan dukkansu Banu Hani, wato ɗana ne, ‘ya'yana ne. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, faman akbarhum, waye mafi girma, waye babban su? Qultu, sai na ce, Shuraihu. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, fa anta abu Shuraihin, to kai baban Shuraihu ne. Wannan hadisin shi ya karantar da mu wato tsari na alkuniya. Ita alkuniya ana yin ta ne da ɗa wanda yake babba, Mafi girman yaranka, wanda shine a ce baban wani. Ko da yake ita alkuniya ba ta da ka'ida sai wanda ya haihu, ko da ba a haihu ba ana yin alkuniya. Amma mafi dacewa shine zamanto an yi da babban yaro da ka haifa, a ce baban wani, to ya zama wani ɗin nan shine babban yaranka. Wa da'alahu wa waladihi, kuma annabi ya masa addu'a da yaran nashi, ya ce Allah ya musu albarka. Amma kaga annabi ya yi gyara. Sun taho ziyarar manzon Allah, annabi ya ga wani kuskure bai bari ba sai da ya gyara. Wato yanda ake kiranka idan suna ya shafi hakkin Allah to ba daidai ba ne a bashi. Saboda haka take manzon Allah ya canza ya gyara. Kamar yanda Ibn al-Asir ya faɗa a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadith a juz'i na farko shafi na 419, inna ma kuriha lahu zalika li alla yusharika Allah ta'ala fi sifatihi. Me yasa annabi ya kyamaci haka? Saboda idan aka bar shi ana kiransa Abul Hakam. Al-Hakam sunan Allah ne, yana cikin mafi girman sunayen Allah, saboda Al-Hakam ya haɗa duka sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka ba a sanya ma ɗan adam Alhakam, ba a sanya ma ɗan adam Alhakam, bare ma a kira shi Abul Hakam. Idan aka ce Abul Hakam, kaga alkunya ce da aka masa ainihi da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farko ya nemi jin dalili, da ya gaya masa labari ya yaba mahalinsa. Wannan hali naka na gyara tsakanin mutane, wannan abu ne mai kyau, amma dai alkuniyarka bata dace ba domin siffar Allah ne. Kaga kenan ba a barin suna idan ya zama siffar Allah ga mutum sai a canza. Mu ci gaba. Wasami annabiyyu qauman, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wasu mutane yusammuna rajulan minhum, suna kiran wani daga cikinsu kuma Abdul Hajar, bawan dutse. To nan ma annabi ba zai ba su ba sai ya gyara, don aikin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sami iya koyi da shi. Faƙalar nabi, sai manzon Allah ya kira shi, masmuka, kai kuma mai sunanka? Ƙala sai ya ce Abdul Hajar, bawan dutse. Ƙala sai ya ce la, a'a, daga yau ba haka ba ne, anta Abdullahi, kai bawan Allah ne. Ire-iren su sai da annabi ya canza wa mutum 800 suna, daga sunaye suka koma Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi. Ƙala Shuraihu, sai Shuraihu shine babban ɗan Hani bin Yazid, wanda annabi ya alkunya da sunan shi. Shi Shuraihu ɗin shi ya karanta mana hadisin nan, shi ɗan nashi wanda aka masa alkunya. Shine sai Shuraihu ya ce wa inna Hani'an, shi Hani'u babansu kenan, lamma hadara ruju'uhu ila biladihi, a lokacin komawansa ga ƙasar shi, lokacin komawa da ya yi, domin idan mutane sun bakunci annabi sallallahu alaihi wasallam sukan zauna da shi na wasu kwanaki su yi karatu, sai kuma kowa ya koma garinsu. To lokacin da zai koma, atan nabi sai taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala sai ya ce masa akhbirni bi ayyi shay'in yujibu liyal jannata, ka bani labarin wani abu wanda zai tilasta shiga na gidan aljanna. Gaya min wani abu da zan riƙe tunda zai bar Madina, kaga zai ban kwana da manzon Allah, yana son annabi ya gaya mar wani abin da in ya riƙe to tabbas zai shiga aljanna. Kuma duk sahabbai da suke bakuntar manzon Allah kusan duka suna neman wasiyar annabi, kuma annabi yana gaya ma kowa wasiyar da ta dace da shi. Kala sai annabi ya ce masa alaika bi husnil kalami, ka yi riko da magana mai kyau, ka riƙa yin magana mai kyau, wa bazli ta'ami, da kuma yaɗa abinci, ka riƙa ciyar da abinci akai-akai. Idan kana faɗin magana mai kyau, kana ciyar da abinci, to za ka shiga aljanna. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1939, yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 2615. Akwai riwayar da ta zo ya ce ya Rasulallah, inni kuntu ahkumu baina qaumi fi shay'i yakunu bainahum fayarda ha'ula'i wa ha'ula fa kunnitu Abal Hakam wa laysa li waladun. Lokacin da annabi ya tambaye shi, kai ya akai ake kiranka Abul Hakam? Sai ce to da farko ni mutum ne wanda Allah ya min baiwa ta wajen raba gardama.
Idan aka samu saɓani tsakanin mutane na za su zo gare ni, idan na yi hukunci wannan zai yarda, wancan zai yarda. To sai ya zama a lokacin ban ba ne da ɗa, ban haihu ba. Fakunni to Abal Hakam, shine sai ake kira na baban Alhakam, walaysa li waladun. Amma yanzu da yake ya samu ‘'ya'ya fa, shine sai manzon Allah ya canza bar. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babu luzumi sunna, da Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, da Sunan Nasa'i, da kuma al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Akwai riwayar da manzon Allah ke faɗa, inna Allah huwal hakam, inna Allah huwal hakam, kai tsaye, wanda yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim. Hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai babi na gaba, babi na 354, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu ismul hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sha'awar kyakkyawan suna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sha'awar kyakkyawan suna. Haddasana Muhammad bin Musanna al-Anazi قال حدثنا سلم بن قتيبة الخراساني قال حدثنا حمل بن بشير بن أبي هدرد قال حدثني عمي. Yace baffana ya bani labari, Bashir bin Abi Hadrad, an Abi Hadradin. An karbo hadisin daga Abu Hadrad, shi yasa hadisin yake da rauni, saboda shi Bashir bin Abi Hadrad ba a san shi ba a cikin wato malamai mutanen da suka ruwaito hadisi, kamar yadda ya zo a littafin Mizanul I'tidal, mujallar na farko, shafin 604. An Abi Hadrad kala kala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya ce, man yasuqu iblana hazihi, waye zai kora raƙuman mu ɗinnan? Man yasuqu iblana hazihi, waye wanda zai kora raƙuman mu ɗinnan? Aw qala, ko ya ce, man yuballigu iblana hazihi, wa zai isar da raƙuman mu ɗinnan zuwa inda muka dosa? Qala rajulun, sai wani mutum ya ce, ana, ni ne. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, masmuka, me sunanka? Qala, sai ce, fulan, sunana wani. Qala, sai manzon Allah ya ce, ijli, zauna, ba kai ba ne. Sun qama akhar, sai wani ya miƙe. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, masmuka, me sunanka? Qala, sai ya ce, fulan, wani. Shi ma sunan nasa ba mai daɗi ba ne. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, ijlis, zauna. Sun qama akhar, sai wani ya miƙe. Fa qala, sai ya ce, masmuka, mai sunanka? Fa qala, sai ya ce, najiyatu, najiyatu, wato wanda ya tsira. Sai manzon Allah ya ce, anta laha, kai ne zaka kora. Fasukha, manzon Allah ya ce ka kora raƙuma. Kaga annabi ya ji daɗi saboda sunan yana da daɗi. Wato annabi yana da hanyoyin karantarwa, Allah ka samu iya koyi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima ƙwarai da gaske. Babu malamin da ya kai manzon Allah iya karantarwa. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ta wajen salon karantarwansa, da yake Larabawa kafin zuwan shi suna da munanan al'adu, su a wurinsu mummunan suna shi ke nuna darajarka. Saboda haka za ka samu mutum sunansu shedan, saboda duk inda aka je a ce ai wani shedan ne, kaga za a ce a ku kuje shi ko ku fita hanyarsa. To su Larabawa sun kware da wannan. Shi kuma manzon Allah da ya taho ya same su da ire-iren waɗannan sunaye, wani jaki, wani shedan, wani. To idan an taho wani al'amari ya auku, sai annabi ya ce, to wa zai yi kaza? In ka ɗaga ya ce, me sunanka? Kaga ta nan zai gyara maka sunan aiko. Da ka faɗa ya ce ba za ka, kaga a ce dai ba za ka yi abin ba, ai hankalinka zai tashi. Dole za ka gane sunan dai ba mai kyau ba ne. Wato wannan hadisin yana da rauni, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 4804, amma akwai riwaya da aka samu tana Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani, hadisin 886, kuma al-Imam al-Hakim ya ce isnadu hada hadisin sahihun al-isnad, sahihul isnad wa lam yukharrijahu, ya inganta hadisin. Wato abin ya auku ne lokacin da aka tafi yaƙin al-Hudaybiyya. Lokacin da aka tafi al-Hudaybiyya, umura da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi a watan Zulqa'ida, shekara ta 6 daga hijira. Annabi ya fita yana tare da matarsa Ummu Salama.
Da sahabbai wanda sun kai mutum 400,000 suka fuskanci Makka da nufin za su yi umara ba yaƙi ba, amma duk da haka sun ɗauki makamai. Saboda me? Saboda ko ta kwana, saboda Ƙurayshawa suna iya auka musu, saboda a lokacin ba su musulunta ba. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa wurin da ake kiransa Al-Hudaybiyya kusa da Makka, sai manzon Allah ya yi sansani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Sayyiduna Usman bin Affan, fa arsalahu ila Quraish. Manzon Allah ya ce ma Sayyiduna Usman, ka shiga Makka, ka je ka samu manyan Qurayshawa, akhbirhum anna lam na'ti lil qital, ka gaya musu mu ba mu taho nan don mu yi yaƙi ba, wa inna ma ji'na umaran, mun taho ne saboda mu yi umra. A shekara ta 6 ne daga hijira, kaga ba a riga, wato Makka ba ta riga ta zama birnin musulmai ba a lokacin, kafiran Makka suke riƙe da garin. To Annabi kuma kaga ba yadda za a yi kai umra sai dai a Makka, Makka kuma gashi tana hannun kafirai. Saboda haka kafin Annabi ya shiga garin sai ya tura Sayyidina Usman, ya ce musu ka je ka gaya musu mu ba mu taho da nufin yaƙi ba, mun taho ne saboda mu yi umra, za mu yi umra sai mu bar gari. Wad'uhum ila islam. Kuma duk da haka ya gaya masa Sayyidina Usman, kai dabarar da zaka kira su da zuwa ga addinin musulunci. Manzon Allah ya ce masa Sayyidina Usman, ya amurahu an ya atiya rijalan bi Makka mu'minin. Akwai mutanen da ke garin Makka a lokacin sun kasa hijira saboda rauni, matalauta ne, akwai mata akwai mazaje. Sai manzon Allah ya ce to in ka shiga garin Makka ka je gidan wani da wani da wani, waɗannan musulmai waɗanda sun kasa fita, duk wanda ka haɗu da shi ka masa albishir, Allah ya kusa ya ba mu, wato lokaci ya kusa da Allah zai ba mu nasaran garin Makka. In ka je ka gaya duk musulman gari, ka gaya musu su ɗan yi haƙuri, yukhbirhum bi anna Allah azza wa jalla muzhirun dinahu bi Makka. Ce ka gaya musu Allah zai rinjayar da addinin musulunci a garin Makka. Saboda haka abin da suke zama, rayuwar da suke cikinta na kunci zai kabu. Saboda haka sai na Usman sai ya tafi, amma yana tafiya sai Qurayshawa suka tsare shi. Don haka Sayyidina Usman zai dawo yau gobe, aka samu jinkiri. Manzon Allah ya ji tsoron Qurayshawa ta yiwu su nemi kisan Sayyidina Usman. Saboda haka musamman ma da yake labari ya yaɗu cewa an kashe Sayyidina Usman, labarin ya yaɗu a tsakanin sahabbai a inda aka yi sansani a Hudaybiya. Fada'a ila bi'a, manzon Allah ya ce masa sahabbai ku zo ku yi mubaya'a. Dama an taho da makami. Fatabadaru ilai, sahabbai suka taho suka yi gaggawan zuwa ga manzon Allah ƙarƙashin wata bishiya. Fa baya ufu ala Allah ya firru, mubaya'ar ita ce za mu yi yaƙi a garin Makka, in za mu mutu karkab to babu mai juyawa da baya. Duk wani sahabi sai da yawan nan mubaya'a. Wannan ita ce ake kira bi'atu Ridwan. Ita ce Allah ya saukar da aya suratul Fath, aya ta 18, laqad radiyallahu anil mu'minina. Bayan an gama mubaya'ar Allah ya saukar da aya ce na yarda da ku. Wato shi yasa waɗannan sahabbai suke da daraja a tsakanin sahabban manzon Allah. Mutum 400,000 nan Allah ya ce ya yarda da muminai. Kaga baya ga cewar ya ba su shaidan dukkan su masu imani ne, kuma Allah ya tabbatar musu yardansa. Iz yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Saboda haka nan Qurayshawa sun ji labari musulmai fa an yi mubaya'a, ba gudu ba ja da baya, sai dai a mutu. Nan sai suka turo wanda zai yi sulhu, wanda za a yi sulhu da shi, shine Suhailu bin Amrin. A lokacin da Suhailu bin Amrin ya doshi sahabbai, falamma ra'ahu Rasulullah, lokacin da manzon Allah ya hange shi ya tunkaro, manzon Allah abin da ya masa sahabbai ishara da shi sunan mutumin Suhailu. Kaga Suhailu ko mai sawwaƙe al'amari, shine sai manzon Allah ya ce sahalallahu amrakum, Allah dai ya sawwaƙe al'amarinku. Ashe hatta mutum idan yana da kyakkyawan suna to zuwansa yana zama albishir. Idan mutum yana da mummunan suna zuwansa yana zama albishir na zuwan sharri. Saboda haka yasa dalilin sunansa Suhailu, Manzon Allah ya ce sahalallahu amrakum, Allah ya sauwaƙe muku al'amari. Qad arada alqawmu sulha hina ba'asu hadha ar-rajul. Tunda kuka ga Qurayshawa sun turo wannan mutumin, to suna neman sulhu, wanda ana aka yi sulhun magana tana da tsayi, zaka ganta a littafan tarihi kamar al-Bidayat wan Nihaya a mujallar na 4 shafin 317. To bayan an gama sulhun nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai juya shine yake tambaya wa zai kora raƙuman mu. Sai aka samu mai suna Najiyatu, sai manzon Allah ya ce kora mana. Shi wannan Najiyatu ɗin kaga sunansa mai daɗi ne, shi yasa manzon Allah ya ce to kai zaka kora raƙuman. Kamar yadda aka wanda ya taho don ƙulla sulhu tsakanin manzon Allah da Qurayshawa shine Suhailu bin Amr, saboda kyan sunansa manzon Allah ya ce ai al'amarin ku zai yi sauƙi. Kuma abin annabi ne yake kiransa Najiyatu, asali wato sunansa Zakwan, shi wannan sahabi sunansa Zakwan. Dalilin da yasa annabi ya kira shi Najiyatu saboda shi ne kaɗai mutumin da ya tsere ma Qurayshawa ya hijira, ba su iya kama shi ba. Shine manzon Allah ke kiransa Najiyatu al-Aslami, wato inkiya ce da ta dace da wato halinsa, abin da ya faru da shi wanda ya zamanto na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.